Ya faru akwai aya. Akwai wata mata daga gabarin garinku ne ko? Yanzu maganan da ake, matan tana gidana. Kun san abin da ya faru da ita? Wallahi da kuka ta tafi kofan kurkuku, cewa sai dai a rufe mu tare da ita. Ita ta ba da ranta, ta tafi kotu can har wajen alkalin ta je. To kaga idan mace za ta yi haka akan al'amarin da ya shafi aqida, tauhidi, akwai mai hankalin dan siyasa da zai shiga wannan rikici? Tsakani da Allah, mai hankali zai shiga wannan rikici? Akwai matan ta kwanta asibiti ba lafiya saboda wannan abin da ya faru, saboda tsare ni kawai da aka yi. Akwai waɗanda tun radda aka tsare ni, billahi alladhi la ilaha su rumtsa ba, ba sa bacci, a cin abinci. To yanzu wannan ko addu'a suka daga hannu suka yi a kanka, ya za ka yi ka kare?
لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا، فالظلم يرجو عقباه إلى الندم. تنام عيناك والمظلوم منتبه يدعو عليك وعين الله لم تنم.
Idan ba ku manta ba, na ba ku tarihi na Albarmaki da shi da ɗansa. Albarmaki ya yi shugabanci, shugaba ne wadda ake girmama shi. Sai Allah ya jarrabe shi, sai ya rasa mulki. Bayan ya rasa mulki, sai aka kai shi kurkuku da shi da ɗansa na cikinsa, wadda za su suke kullawa su warware komi, su suke sai abin da suka ga dama. Dukiyan gwamnati na hannunsu, duk wata kaddara ta gwamnati tana hannunsu. Irin magana da ake faɗa, ya tabawwa'u haisu ya sha, abin da suka ga dama suke. To bayan an ƙwace mulki din, an kai su kurkuku, ɗan sai ya fashe.